مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Annabi Musa alaihi salam ya taho wa mutanen Misra, Fir'aun da mutane ne. Ƙalu suka ce, aje ita na ka zo muna litallafita na don ka juye shemu, da sarifa don ka juye shemu, amma wajadana alaihi aba'ana, ga abin da mun ka ishe iyayenmu suna bauta ma. Wata kowane kuma kibriya girma wato mulki zan gare ku, zan gare yanzu ku asarakunan Misra. Almulkun mulki ya zama gare ku filardi a cikin ƙasar Masar, arzi Masar, ƙasar Masar. Wa ma na hannun lakum ma bi mu'minin, na hannu mu wa ma bi mu zama bi mu'minin masu kaskantawa lakum ga gare ku, kuma ba mu yadda da ku, ba mu yadda da Allah ya ku a cikin ƙarya haka yi musaddiki na gaskantawa. Sun ka ce ba mu gaskanta ku. To da an ƙarta manzon Allah shikenan an halaka. Allah ya ra'u.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Wa qala fir'aun, fir'aun ya ce, ituni bi kulli sahirin alim, ku zo mini dukkan mai sihiri masanin sihiri, fagen ilmin sihiri, wanda ya tsere cikin ilmin sihiri, wato shi na ganin a sihiri a rinjayen Musa alaihi salam. Lamma ja'a saharatu.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Falamma ja'a saharatu, lokacin da masu sihiri suka saho, qala lahum Musa, Musa ya ce musu, ba'ada ma qalu lahu, ba sun ce mishi, imma an tulqiya, imma ka jefa, wa imma an nakuna, imma mu zama nahnu mulqin, man masu jefa daga farko. Sai an ce musu na fi sandata, suka zo sandana da yagwage suna masu amacin zai, in ma ka jefa naka, imma mu jefa namu farko. Sai ya ce musu, alƙu, ku jefa, ma antum alqun, duk abin ku jefa ku jefa, ba su bai damu ba, duk abin da ku san jefawa ku jefa shi. Falamma alqaw.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Falamma alqaw, lokacin da sun ga jefa hibalahum isiyahum, yaggwayensu da sandunansu, qala Musa, Musa ya ce, ma ji'tum bihi, abin kun ka zo da shi, huwa shi sirri asihiri ba no ba na kun ga shi asihiri, lal mu'jizatu wa mu'jizoji ba, allati wannan da alha fir'aunu, fir'aun ya faɗe ta dan ce asihiri na, a'a na kun ce asihiri ba no ba. Fir'aun ya ce an asihiri na. Wa qawmu mutane sun ce inna ha rasilu, cewa kusan da asihiri ta. Sai ce a'a wanga za ku ci asihiri, kuma ƙarshe ne inna la dahar Allah sai bilhu sai bai bata shi, da sannu Allah na bata shi, ya zulma batsalanahu shinna baina ɓaci ne bai zahar da mu'jiza da ranja da mu'jiza, mu'jiza ta haye shi da ta shi zaman to wancan ya ɓaci wanga ya ɗaukaka. Inna Allah ya Allah La yusluhu amal al mufsidin, bai kyautata aiki maɓannata ka saharat amal sihiri, aikin su bai kyawu, Allah bai kyautata shi. La'anna sihira fasadun, na sihiri ɓannata da giwa nasi da halaka mutane, Allah bai kyautata shi. Kuma shi sihiri min akbar al-kaba'iri aw kufrun, shina ci manyan manyan kaba'ira ko kuka halici. Wani sihiri an tabbatar da shirka na, wani kuma aka saɓani. To nan da yan bayanin sihiri dai ko cikin manya-manyan kaba'ira ko kahalici. Allah kiyaye mu. Wa yuhiqqu Allahu al-haqa.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa yuhiqqu Allahu al-haqa, Allah na tabbatar da gaskiya, shi banna aiki mabannata, shi tabbatar da gaskiya. Yuzhiruhu, shi rinja sai bi kalmatihi, da kalmomi ne addalati ala annahu haqqu, da kalmomin sa wannan masu gwaji cewa gaskiya na, wancan kuma ɓaci. Allah na tabbatar da gaskiya. Wa yuhiqqul haqqa wa yuhiqqul lahu walau karaha mujrimun, ko da masu laifi babba sun ki, Allah ne da tabbatar da gaskiya ko da masu babban laifin ga sun ki. Wakata fa sai ya isu an buƙiyati qissati saharati ga sauran ƙissa masu sihiri bima hi daha shara'i, don can cikin daha ya kawo cikakke da shara'u, sannan aka yanke ƙissa masu sihiri. Can cikin daha za a kawo cikon ƙissa ce. Ko ina ƙur'ani ko ƙissa can wani wuri akwai inda babu wani wuri, to can cikin sautu daha da shara'u ya kawo ciko. Nan kuma wa zakara huna, nan sura ga ya ambaci akhir sha'ani fir'auna, ƙarshen sha'anin fir'auna, can ba kawo shi ba. Allah ya ce wa da Musa.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Fama amana da Musa, ba wanda ya imanin da Musa waqatan maji'i, lokacin zakwa ne, zakwar da ya farko, ba wanda imani da shi lokacin nan, ma a kasalati mu'jizatihi, tare yawan mu'jizoji ne, illa zuriyatan, sai kaɗan cikin zuriya, ai qalila min al-auladi, sai kaɗan cikin ɗiya, min qaumihi, daga mutane ne. Lamirin nan shi koma ga Musa alaihi salam, su ne bani Isra'ila, aw ko qaumin Fir'auna, lamirin nan haƙuri shina kuma ga Isra'ila, qaumihi kusa kenan ko qaumin Fir'auna. In an ta qaumin Fir'auna aka nufi Asiyatu imra'atuhu, mata ta mai suna Asiya ta yi imani, wa hazinuhu da ma'ajinai, wa mar'atuhu da matan ma'aji, wa mu'min min Fir'auna, da mu'minin can mutanen Fir'auna wanda shi ko hada mai ce za a kashe shi. To waɗanga cikin mutanen Fir'auna suka yi imani, ko su kuma ala khawfin min Fir'auna, akan tsoro ga Fir'auna, ko suke tsoro kuma da ihil jama'ar su, ai ashrafa qaumi, manyan mutane ke madaukakan jama'a suna tsoron, suna imani kan, sun imani kan, amma bisa ga tsoron Fir'auna da manyan gari, an ya fita da su fitine su, suna gudun su ji a jisun imani a fitine su. Yu'azibuhum Fir'aunu, Fir'auna ɗin nan da manyan mutane na gari sun su azaba, suna tsoron manyan gari sun su azaba. To an yafta nahun nan badalin badalina aw koko maf'ulu hawfi shi, amma ana maf'ulun hawfu ala khawfin ayatnahu wa ifrad al-lamira, ya kawo lamiri mufradi lidalalati dan gwadi ala bisa ga annal hawfa min al-mala'i, Tsoron ga jama'a can kana wasu babi saboda shi na ala haw amala'ihi an yaftinahum lamirin yaftina ba na jam'i na ba, ba a ce an yaftinuhum ba. Ashe tsoron da suka yi ga manyan mutane a kan Fir'auna na sai ya kawo lamiri an yaftinahum, bai ce an yaftinuhum ba. Can ko min haɗauna wa mala'ihim, amma ga lamiri an yaftinahum ba a kawo yaftinuhum ba. Wa inna fir'auna, haƙiƙa fir'auna la'alin fil ardi, mai girman kai na cikin ƙasa, mutakabbiru, mai girman kai na lalla cikin ƙasar Misra, ba duk duniya gaba ɗaya ba. Duk girman kai fir'auna muluki ne ya kata Misra, ba dukan duniya ba. Allah ya ce haƙiƙa fir'auna mai girman kai na cikin ƙasar Masar. Wa innahu, shi fir'auna, la min al-musrifin, shina cikin masu ƙetare iyaka. Ramta jawabin al-hadda, masu ƙetare iyaka bid'a rububiyyati, da kiran ubangijtaka, cewa shi Allah na, har cewa yi bai girma ko can baki ne ana rabbukum al'ala, suka cewa kai ne shi abin gajin su maɗaukaki, mahi girma maɗaukaki, don ya ce abu ta gumaka, amma ana mata musu taqarruban ilayhi ki a'la. Subhanallah. Allah ya ce wa inna fir'auna la'alin, da girman kaina. Da Allah akwai mai son bi hanyar fir'auna ko kusa? To kowa shi kauce ma girman kai, idan mai bi mai tawali shi a hanyar ƙwarai. Kakka yi girman kai, kakka zan mai ƙetare iyaka. Ima nuni na ila zuwa ga anna hafahum minhu, tsoron su gare shi da an ka ce kaɗan cikin zuriya sai tsoro ne, to an yi nunin cewa tsoronsu da sun ka yi la ya ƙadahu fi imanihim, bai suka imaninsu. Mugun mutum na amar da shi na a shekara a tsoron suka yi kenan da suka imaninsu ba. Qala Musa.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa, Musa ya ce ya qaum, ya mutane na, in kuntum bi amantum billahi, in kun zan kun yi imani da Allah, da Allah ila illahu, zan ba mai aiki sai shi, fa alaihi tawakkalu, fa tawakkalu alaihi kenan, ku dogara gare shi dai, komai ku tabbatu ne, in kuntum muslimin, in kun zama masu jayewa, masu miƙa wuya ga komai da komai, gaba ga komai kuma ga Allah, munqadin li amrihi, masu jayewa ga al'amarin Allah. Qalu.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Sun ka ce kuma tawakkuli, mun dogara. Qalu, suka ce Allah tawakkalna, mun dogara ga Allah shi kadai, ita madana, mun dogara ga Allah. Sun kai addu'a kuma, rabbana, ya Ubangiji mu, la taj'alna fitnatan, kakka sanya mu fitina, lil qawmi zalimin, ga mutane azzalumai, la tuzhirhum alaina, kakkarin jashe su akan mu, fa yazunnu, su zaci, annahum alal haqi, suna kan gaskiya, fa yazunnu, su bace. Ma'ana guda kenan. Akwai kuma ma'ana tai la taj'alna mawla fitnatihim, kakka sanya mu maganar fitinar su, bi an yusarrifuna an dinina, bar su sun juyar da mu akan addinin mu, su rinjaye mu, su je shi mu, kakka mana haka nan. Sun kai addu'a ne tsari kenan. Wa najjina, Allah ka tsarshe mu.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina, ka tsamashe mu, ga tsiratashe mu, rahmatuka, da rahamaka, lal qawmil kafirin, daga mutane kafirai, min kaidin, da kaidin su.
Wa shi'in mujalasatihim, da mugun kan zama da su, don zama da mutumin banza na jama illa. Auhayna.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa wahayi dan uwa ne annabi Harun, an ce wa tabawwa a ku riƙi, ittahiza ku riƙi, a koma can ƙulatan ƙibla ga can, ku riƙa Misra ga Misra, ita ce al-Askandariya, Askandariya wa Misra huwa shine ma baina wa baina wa bahar Uswana, tsakanin Askandariya da gulbin Uswana. Ku riƙi butun ɗakuna haka can, ainihin kenan wurin sallah. An tabawa a ku riƙi buyutan ɗakuna lissalati fiha, na sallah cikinta. Ashe sallah kenan ba sabon ibada ta ba, tun daɗewa take. Wajen alu buyutukum qiblatan, ku sanya ɗakunanku ita a wurin sallar ku ita ƙibla, masajid masallatai, tusalluna fiha, kuna sallah cikinta, lita amanu min hafi, don ku amince ma tsoro. Ba sai ku ta masallaci ba, wurin ibada ba, aikin tsaya don ku sallah, an ba su dama su haka yanzu don gudun Fir'auna min hilala ga tsoro min wakanin Fir'aunu. Fir'aunu ya zama mana ahun min salati fil bai'i, ya hana musalla wurin ibadarsu. Kasan akwai biya'u, akwai masajidu, akwai salawatu, akwai kanisa, duk dai sunan ibadar su biya'u. To Fir'auna ya ce kuma kashe musalla wurin nan, aka ba su dama ɗakunan su sai masallaci na sallar su. Wakila an ce iji alu buyutakum, ku sanya ɗakunan ku, ita ce Baitul Maqdis. Baitul Maqdis an ce baitul kunga, an ne Baitul Maqdis, Qudus, baitul qibla, wato ko lura kenan Qudus qibla ta. Umiru, an umurce su an yastaqbiluha, su dibe su kenan ga kaulin da ƙarshe, har su ma kanu da sun ka zamo. Amma musulmi kenan mu dibi gehen Kaba da inda muke duniya, su ma a ƙaulin nabi an ce su dibe ta inda su sallah. Ƙaulin farko ɗakunan su, na biyu ko Qudus. Wa huwa, shi wannan ƙauli azharu ya bayyana, shi az-zahiri, shi azharu. Wa aqimu salata na shi azharu ba duk da ake sa a dibe su kai su. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Ka kenan ba mu tsaya ba kenan an kace mu da sallah. Atimuha, atimuha fiha, ku cika sallah cikin ɗakunan nan. Wa bashir lil mu'minin, kawa mu'minai bushara bin najati dareni, da tsira duniya da lahira. Duniya a tsere Fir'auna su cikin ruwa su wuce, kuma ran kiyama su aljanna. Allah Musa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Wa qala Musa, Musa ya ce lamma lokacin da ana da ƙibdu ƙibɗa sun kai tsaurin kai, wa kafaru ni'amallahi, sun ka butulce ma ni'imar Allah. Rabbana, ya ubangiji mu nika cewa kai atai da fir'auna mala'ahu, ka ba fir'auna jama'a ta yi zartan abin kawa, ma ta zayyana bihi, abin aka kawa da shi, min malabisi, na abin suturta, lamar rakibi, da abin hawa, wala gilmani, da samari masu hidima, wal furshi da shinhidu, wa jami'il ashiya jamila, duka masu kyau ga wannan mutane ne kawa dukiya ka ba su abin kawa wa amalan da dukiyoyi, anwa'a minha, nau'in dukiyoyi, bin nasamiti wan nadiqi, na mai kawaici irin zinari azurfa, da nadiqi mai furci irin tumaki, awaki, shanu, raƙuma, duka ba su. Fil hayati dunya, sun rayuwar duniya. Rabbana, abin gaje mu, ataytahum zalik, ka ba su wannan, li yadillu, don su bace, da tare ya'i, wato a ƙarshen abin da ya su bace. Allah babu illa ga aikin Allah. Li yadillu ya ke bace shi don su bace ƙarko ne, ya sai an muhalin bace wasu duk hakan duki an ta yawa sai da ɗagawa an sabili ka barin hanyarka. Rabbana, abin gaje mu, la yamsa Allahu almalihim, shahida dukiyoyinsu, Allah ka shahida ni Annabi Musa amsiha shahita wa gayyir surataha, can surata ta zama ayata ba, aw ahaliki ko halaka ta gaba ɗaya. Wa shudud ala qulubihim, ka ɗaura zukatansu, adabi alaiha, ka riƙe zukatansu. Wallahi bi azza ba su ba da imani, ba su imani, hatta la yakuna lil iman ilaiha sabilu, har ba hanyar shiga ga imani, hatta ya rawul azaba alim, har su ga azaba mai radadi, almuni mai radadi. Da a alaihim, ya masa mugunyan addu'a. Wa amman Harunu, Harun ya ce amin, da ya addu'a ce jariya minhuma, don gudana gare su alaƙalla illahi, hukuncin Allah. Walaysa min Allah bil kufri bi shay'in, wannan bai dan komai cikin da kahirci ba, ba da kahirci na ba ko kaɗan, sha mana shay'in. Idan allamahum Allah, Allah ya sanar da su sabai qala'ihi, magabatan hukunci ne alhihin cikin su, cewa su daga mutane fa ba su imani ba. Anna ma'a tare da annal Maturidi, cewa Maturidi mazhaban Maturidi shugaban tauhidi na awa Ash'ari, duk da su Ahlus sunnati, cewa Maturidi nassa ya nassanta ala bisa ga an ridal kuhuri, cewa ya da kahirci inna masani kurum yakunu kuhuran, in shi na zama kahirci, amma idza liya bi kuhur nafsihi, yana da kahircin kai ne. An rubuta da yawa cewa da kahirci kahirci na, ya ce haka nan na inda kai ne na ba, inda kai ne na yardar kahircin kai shi aka halici Maturidi ba na wani ba. Wasu ɗauki gaba ɗaya Maturidi ya nasta na cewa yarda da kahirci kahirci na, in ya yarda kahircin kai ne, ita shi kahiri na, ya yarda kahircin kai ne, shi wannan gaskiya na kahirci kahiri, la bi kufri gairihi, ba da kahircin wani ba. Wai ayyudu ahadisu, hadisai su ƙarfafa wanga zance na Maturidi. Maturidi abin ga faɗi akwai hadisai su ƙarfafa shi. Unzurha Qastalani, ka kai nazarin ta Qastalani ya ka hadisai masu nuna yarda ka harshe kai ci aka harci. Qala ta'ala.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce, qala ta'ala qad ujibat da'watukuma, hakika an ashi addu'a ku. Can wani addu'a Annabi Musa shi dai addu'a, sai Annabi Haruna ce amin. Amma nan an ce an addu'a ku, ashe mai amin da addu'a suna abu guda kenan, da mai addu'a da mai amin tare suke. In an ka ansa su duka nan. Can an ce ƙala Musa, ka shirya addu'a, amma ƙarin ƙarshe an ce addu'a ta kuma, ashe kenan shi ka addu'a ɗan uwa na ga cewa amin. Ashe da mai addu'a da mai amin sun tare ba. Allah ya ansa mana. Allah ya ce hakika addu'a ku an ansa.
Fa musihat amwaluhum, sai an ka shahe dukiyoyinsu, za ta hijar da duwatsu ga zinariya mai kyau ta kuma duci, shi kenan an lalace kenan, ta lalace. Wallan mimi fir'auna, duk da haka nan ba bai imani ba, hatta a dargaka hulgarku hannu ta ya ce mai cikin ruwa. Fastaqima, ku daidaita. Allah ya addu'a ku an sa muku, ku daidaita ala risalati wadda a wata ilallahi, ga kan manzanci da kira zuwa ga Allah. La tattabi'ani, kada ku bi ɗin nan, kada ku bi sabilal ladina la ya'lamun, hanyar waɗanda suke ba su da sani, ba su san haƙiƙata wa'adi wa idi, wanda ba su san haƙiƙanin ƙyacewa na ba da alƙawarin na ba. Kakku bi hanyar su, ganin cewa shi la khulfa fihi, ba sabawa ciki dai alƙawarin Allah tabbas na, ƙyacewa Allah tabbas ta, babu sabawa ciki ne. Wa in ta'akhkhar, ko ya jinkiri ko an daɗe dai ana kan mutum, duk mai ɓanna ƙarshe ne akan mai in bai tuwo ba, ko an daɗe na ɓanna ta yi ƙarshen ne dai ƙarshe na nan ta yi wajen wazana.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ya ce wajawazna, mun ƙetarar da mun bani Isra'ila albahar gulbi, mun ƙetarar da banu Isra'ila ga gulbi, hafizina lahum, muna kiyaye da su, hatta balagu shaɗ, har sun kai gaba, an kai bakin ganga. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu, fir'aunu da runduna ne sun ka biyo su, bagayan wa adawan, alhalin suna masu zalunci da ƙetare iyaka, abin gaskiya na ba, abin alheri na ba. Halin amahudun lahu, bagayan alhalin ko kuma don zalunci, don ƙetare iyaka, shi abba shi amahudun lahu. Ma ai an ɗauki na farko ba gina adina, alhalin masu shishigi, masu zalunci, masu ƙetare iyaka. Aw lil bagai wal udwani, ya ne ke ma'ul lahu kenan, ko ko don zalunci, don ƙetare iyaka, hatta har iza idan a daraka lokacin da a raka hulgalaku in ta kama shi, ta riske shi, gamlatul ma'i, rinjayar ruwa, ta hanshi mutu gaba da kula halaki, ka hanshi halaka, har lokacin da ruwa sun ka rinjaye shi, ta riske shi, yanno shi, ka hanshi mutu, ƙara sai ya ce amantu, na ba da gaskiya, annahu cewa shi la ilaha, ba abin bauta ma da gaskiya da cancinta illa da sai wannan da shike amanat bihi banu isra'ila, wanda banu isra'ila suka imani da shi, Allah kenan. Lalle wannan an da shi na da shi a bauta shi ɗai, na yadda da na ba da gaskiya, ba in bauta ma sai wannan banu isra'ila suka imani da shi, Allah kenan. Nan kenan ya ce ya kai shahada. Wa ana ni yanzu min al-musulmi, ina cikin musulmi. Kwadin wancan musulunci na ina ansa, mun haɗin wanga musulunci na min musulmi na karar zalika ya ta karari can amantu na min musulmi na ya ta kararin wancan nan don an same shi. Karar zalika ya yi takararin musulunci, can ya ce amantu, nan ya ce ana min musulmi na li yuqbal don an same shi. Amma ma'alimar la'inu La'inun ga Fir'auna bai san cewa ba, bai sani ba anna tawbar cewa tuba inda mu'ayanatil azabi, mun ganin azaba, la tanfa'u, ba ta amfani. In an kire kafiri ai wani ta da yamma to ba ansa uku uku kenan ko waɗanda su alamar rashin ansa. Amma ko fula minti 5 na yana ka buga gara ba ya tuba da ansa. Ya ce ina cikin musulmi, saboda haka na ba an sami shi ba. Mala'ika Jibril ya ɗaya malaka gulbi min hali bahari, hali ɗin ta laka, ya ɗaya malaka gulbi dassa ya tura cikin baki ne a ake turbuɗawa kenan, kama fi hadisa Tirmizi ya kawo wannan magana. Wa hal bahari inu ya kate ya hal bahari laka gulbi kenan tura ga baki ne. Qala ta'ala, ta'ala ya ce ke jawabin Fir'auna, ga jawabin Fir'auna ba san ya ce amantu ba. Allah ya jawabi alana yanzu kuma.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Alana tu'minu, yanzu ka imani, ai atu'minu maqatal idrari, kana imani lokacin matsuwa, waqad haqiqa a ta qablu ka saba kayan haka muddata kuma tsuma iyakar rayuwarka, duk yawan rayuwarka ka saɓi Allah, ka yi sabo, wa kunta minal mufsidina, ka zamo cikin maɓannata cikin rayuwarka, bil idlal da ba su mutane, wa zabhi bani Isra'ila, da yankan ɗiyan bani Isra'ila, ya yanka jariri ya ka 70,000. Yanzu zaka imani, kashe aka imani. To nan wani imani ne bai yi ba Allah. Alana la ta qablu, yanzu zaka imani. Ashe kenan duk wanda kalmar shahada in ba wanda ba sanin gaiba ba bai sha ba ta yi ba, bai sha kuma wagga jabuta ko wagga ta bid'a ta babu ta bid'a, ko wagga sabuwa ta babu sabuwa. Amma masanin gaibu ya faɗi shi kenan shi adda komi. Kwai kalmar shahada kacce jabuta kayan laifi, kacce ta bid'a ta kayan laifi, babu ta bid'a lamalin ta alif lan haƙuri alif lan haƙuri kwai ta musulmi na. Sai in wanda adda sanin gaibu ya faɗi sai mai zama ba ta kai ba. Shi yasa ai aiki da su ga burahaikai da zahirin su ƙwace la ilaha illallah shi kenan musulmi a suna ne zahiri. Inda kaga zuciya ta yi musulmi na, in ba ta kai ba munafiki na. To mun san ta kai ko ba ta kai ba mun sani ba, ba mu tsaga zuciya ta yi hanga ba ta kai ba. Amma sanin gaba ya faɗi ya san ba ta kai ba Allah ko manzo ne ya faɗi ya san ana mai wahayi ba ta kai ba. Amma kai kaɗan ka ce ai tashi ba mai kyauta ba, gabuta ko sabuwa ta ko bid'a ta kai kaɗan babu wannan. Allah ya ce yanzu za ka yi imani alhalin ka yi ɓanna tsawon rayuwarka ka haka ka zamo cikin mutane ɓannata bil idlali wa zabhi bani Isra'ila, da ɓatarwa da yanka bani Isra'ila. A yau mun jika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Falyawma yau nunajjika muna je maka tudu ba cike da can ta a tarwa lahiya lau ba. Nulqika ala najawatin za mu je haka tudu mai Allah da watu wa hiya martafa min al-ardi am ya sama a ƙasa ya tudu. Za mu je hoka balka da jikinka shi a badanu shi a jasad khaliya min ruhi shina mahunci ga rai jiki ɗai gawa kenan. Za mu je haka liraka banu Isra'ila don waɗanda mutane su dan sun gane ka wanda aka fasa wannan bani Isra'ila ga shi lalle shi na wa yazdadu sururan su ƙara farin ciki. Aw koko liyan la yaduna jahalatu kan jahilai su zaci Annaka najat, ka tsira. Wannan Fir'auna ka mutu ruwa ka ina can gaba ya kulle ane wallahi ko tsoro ka jalasa ta haka nan don sun kan ƙwace mai don muku abubuwa a gare iri iri kasance a kai wannan Fir'auna a bai cikin ruwan kana can da ba za ta tare muna don su amince kowa shiga ne shiga ga hili bisa ga gaba ko don jahilai kasu zaci cewa ka tsira. Wala ya'lamu, mun su san cewa annaka lasta bi ilahi, kai ba Allah na ba. Gashi ga hili ya mutu. Abu uku kenan, hikima uku a ciki ne. Gashi tudu a aje. Waɗannan mutane jahilai su san dai cewa ba tsira ba gashi, kuma su san ba Allah na ba. Ko da sun ko suka imani ai farin ciki, don ko shi wanda an cikin musulmi akwai imani mai yawa ya tabbata ya mutu, suka ƙara farin ciki. Ga hili an hisuwa. Roya an nawaito an Allah dahar Allah amala al-bahara, ya hore gulbi jihar Fir'auna tudu. Fa alqa Fir'auna ala sahili, sai ya joshi tudu ga hili a hamara ja kasiran gajere ya ƙoshi ka annan sauran a aka dukkan ɓauna aka dukkan ɗan ɗiban ul mutuwa nan da nan an sai nan da nan ba bai rame ba. Ya je tudu ka annahu saurun a namijin ɓauna. Fa'arahu banu Isra'il dan lalle shi na wanga, lalle shi na wanga. Kuma ikon Allah ba ta da yawa ba, bale a tabida shi ɗan ka ga hili da ganin lalle shi na wanga. Wasu sun ce can dole an mutu ruwa ƙasa aka yi ba da sanin sai a yi sama sama. Ikon Allah sai ga shi bisa ruwa ga hili. Da takuna don ka zamo ayatan aya liman halaka da na bayanka, na bayanka ka zama aya gare su ila yawmil qiyamati, har ranar alqiyama. Idan idza sami'a ma kunta fihi, in sun ji abin da ka zamo ciki ne, kai kacce Allah yake, kai yake iya mutane da yawa, wa ma'ala amruka ilaihi, da abin da al'amarin kai kuma gare shi, ta gashi gashi cikin ruwa ya mutu ga tudu. Wal misali haza, saboda irin wannan na hakallahu fi kitabihi, Allah ta'ala ya hikaya, wato ya ba da labarin ahwal umami maliyati halakati, halayen al'ummomi suka halaka jan dori, aka ba mu labarin su lil i'tibar bihi, don kula da su, an lura da su, zalunci ƙarshe na halaka na. Wa inna kasira minan nas, hakika masu yawa cikin mutane lagafiluna an ayatina, marraba kanana ga ayoyin, ga aya bayananna haisu bagiran da ya sama'una suka jin misal hadhihi alqa'iqi, irin wannan abke abke na Fir'auna da su Hama da sauransu. Amma daɗa wallahi ya tafakkaru masu tunani. Amma ta an ji aya Allah a tunani, an ji wani ya girma ya girma ya zalunci an halaka shi, don a yi tunani. Amma yi mutane ba su tunani, sun rabu kana fatar da kuna masu bar mahalafati amri awamirihi, sa'a mahoron Allah. A tun aka yi tunani a bar sa'a mahoron Allah. Faɗar baro ana.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wala qad haqiqa ji Allah bawwa'ana mun sabkar da anzalna bani Isra'ila, mun sabkar da banu Isra'ila mubawwa'a sidiqin, masabkin gaskiya, manzil karamati, masaukin karama girmamawa, wa huwa shine, wa huwa Sham, shine Sham, likaunihi don zamowan Sham maw'inal anbiya, bagiren annabawa da yawa an yi su Sham. Wakila an tafi Misira nan ga wuri mawu'a sidiqin, ko dai Sham Ko Misira, la'annahum, don su, sakanuhu ba'da Fir'auna, sun zanna Misira bayan Fir'auna, ba su ƙetare sun dawo Misira da baya. Kaga kenan an gadashe su gidajensu, an gadashe su gidajensu. An ce man aza jarahu warasahu Allah darahu, wanda ya cuta makwabci ne, ƙarshe Allah na gadar sai gida ne. Garin gaba ɗaya yanzu al'adun nasu zalunci ya ƙarshe ne wahala ta, ko dai Sham ko Misra. Fa ukrimu fi, a girmama su cikin wannan gari na Misra. Wa razaqnahum min tayyibati, mun arzurta su abubuwa masu daɗi, allazi za ta fi, masu daɗi cikin Misra ko kuma Sham. Ma htalafu, ba su saɓani ba, sannan lahiya lau, haɗin kai, ba su saɓani ba, fi amri dinihim, a cikin al'amarin addinin Allah bai guda, abu guda. Wa saru shiya'an, suka zama jama'a jama'a, suna haɗe. Aw fi amri Muhammadin, ko ba saɓa ba a cikin al'amarin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi an amana ba'dun wa kafara ba'dun, wa sashi shi yadda, sashi shi kafirta, ba su haka nan ba, hatta har ja'ahum ilmu, ilmi ya zo musu, an lahiya lau abu guda, sai da ilimi ya taho musu da Attaura, an kawo littafi Attaura, an hora an hana ciki, wa aka mai hukunce hukuncenta, sannan sun saba. Au ko kuma ana ta yi ilmi sidqi Muhammadin, sanin gaskiyar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yattabi'unahu fi taurati, suna biya ta cikin Taurata, bin utihi Taurati, da sihohi na cikin Taurata, an kawo lissihohi duka tsintsa an haɗe, sannan suka saba akan mi? Hasadan, don hasada. Subhanallah, aka da kyau. Littafin Allah na, ya ga hukunce hukunci, ya ga sihohin manzon Allah, ana lahiya da haɗe haɗe, babu saɓani. Sai da ilimi ya taho cikin Taurata, an kawo sifa Annabi Muhammadu ciki, sun ka saba don hasada. Wa isaran, don zaɓi kuma, lil biqa'i da ga wannan shugabanci. Yanzu ce shi na gima ya kuma gaba, yanzu kenan shi ga hukunci ba su ba, shi an gaba ba su amamu. To in sun ce lalle shi na, su kuma baya ke ganin su fa, amma ba yana ba. Ai kwazan na ba annabi a gaba shi ke sun na ba. Inna rabbaka, za ka Ubangijinka, yaqdi bainahum, shina hukunci tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, fima, cikin abin nan, kanu, da sun ka zam, yakhtalifuna, suna saɓa fi ciki dai, min amri dini, na al'amarin addini, bi inja'il mu'minina, da tsar da mu'minai, wa ta'azibil kafirin, da azabta kafirai. Allah ya kiyaye mu azaban. Fa in kunta.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ta'ala ya ce, wa in kunta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka zama ya Muhammad, fi shakkin mimma anzalna ilayka, cikin shakka ga abin da mun ka saukar zuwa gare ka. Lokacin da kissoshi, aka kissoshi da yawa, falla kaddare, ki bai shakka, kaddara aka cewa, falla kaddare, in ka zan cikin shakka, kaddare, amma yuhadabu bi shay'i, ana magana ga abu, wal muradu bihi ghayruhu, wani wani ko wani, shi aka magana da shi, amma aka nufin wani. Fas'al alladhina, tambayi waɗannan, ka tambayi waɗanda yaqra'una kitaba, suna karatun littafi ila Attaura, ta Taurati, su malamai na, tambaya ka jiya, kissa ka tashi ta saba tasu, min qablik, gabaninka, Gabanin an kawo littafai, tambaye su masu littafin nan wanda cewa shi sabitun indahum, mai tabbata na wurin su, yukhbirunaka bi sidqihi, suna faɗa ma gaskiya ta kuma shi gaskiya na haka shi daidai. Da an kawo aya, wani horo wajibi na, wani horo ba shi na ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la ashukku wala as'al, ban shakka ban tambaya ba. Laqad haqiqa ja'aka al-haqqu min rabbik, gaskiya ta zo ma daga Ubangijinka, wadihan bayyananna bayyane, la madhala limriyatihi, ba mashiga ga shakka, ko shakka babu mashiga, tabbas ta gaskiya tattaho bil adlati qadi'a, ta dalilai masu yanke hujja. Wala takunanna min al-mumtarin, kakka zama ƙwarai kuma masu shakka, ashaki na fi a shakka ciki ne, ko shakka kakkai babu shakka ciki ne. La takunanna.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna, kakka zamo ƙwarai, takidi kenan, min allazina kazzabu bi ayati llahi, daga wa'anda suka karyata ayoyin Allah, wa takuna min al-khasirin, balle ka zam cikin masu hasara. Sai a ce magana da annabi aka yi, muradu bihi gairu, wani shi a gaba kakkai kaza, ba da baya fa a wasu na faɗa kenan, na gaba na takalmi ya taka wani abu wanke shi, na baya kenan bai takalmi ya taka shi ha balle shi kenan shi shi wanke. La takunun ko kullu hada dukan magana aka faɗi, kullu hada dukan wannan da aka faɗi min babit tasbiti, suna cikin babin tabbatarwa, wa qada il abi alma'i amma yasimu, da yanke ɗanmawa ga abin da ka aibantawa, amma ya simu ga abin da ka aibantawa, duk an yanke gaba ɗaya. Nan lazina.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Innal ladina zahar waɗannan da shike kalmatul rabbika, kalmomin Ubangijinka, haqqat ta wajaba, wajabat alaihim ta wajaba gare su, bayan da cewa su yamutuna alal kufri, suna mutu akan kafirci, la yu'minu, ba su ba da gaskiya. Lista halatul kazibi, don koruwan ƙarya, fi kalimat, kalmomin Allah ta wanda shi ita ce ahkamu hukunce hukuncen Allah, al-adl na azal, wa ilmuhu wa iradatuhu, sanin Allah da nufin Allah. Wala ja'at kullu ayatin.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Walau ko da kullu ayatin, ko wace aya, ja'atuhum za ta musu, hatta yarawul azab al-alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Wala nafa'a li imani hina idin, lokacin da ba a ga imani ko imani bai amfani. Falawla.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Falawla mai hana, fahalla mai hana ƙaryatu mutane alƙarya kanat ta zamo uridu ahluha, ana nuhin mutane alƙarya, an ci ƙaryatun abagina ba mutanen garin, min alƙarar asiya, na alƙari masu saɓawa, wanda sun sabo, min hana amanata imani qabla nuzul azabi biha, gabanin sabka azaba gare ta, fa nafa'aha imanuha, man da shi amfani, dan an aka azaba ko imani bai amfani. Min hana su yi imani kayan zuwan azaba, imanin shi amfani, fa yakushafu anha azabu, a yayi azaba gare su, laumun zargina la talaka imani wani imani.
Zargi na gabarin imani hi a cikin lokaci ne, lokaci ne aka so in ai lokacin bai amfani. Wala labihi fi lokacin cikin da neman imani lokacin da shike la gani bai amfani, kama fa'ala fir'aunu fir'aunu yayi sai daga aya ce ya imani lokacin bai amfani. Illa sai dai lakin sai dai qaumu Yunusa, mutane na Yunusu, lamma amanu, lokacin da suka yi imani, inda ru'yati amaratul azabi, gun ganin alama azaba, kusa duk mutum ta ba sun ga imani, sun ga alama azaba kai, walam ya'hilu ila hululihi, ba su yi jinkiri ba, za su bukace ba, amma har sakuwa shi kenan ko an imani ba a yadda ba a yasa. Kashafna anhum, mun kuranye musu azabal khizi, azabal ƙasƙasci zulaƙanci, fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Tun duniya a cikin nasu azaba ba ta ba, an yaye musu. Ruya an rawaito anna Yunus alaihi salam bin Matta ba isa ila ahli Ninawa. Annabi Yunus dan Matta an aika ga mutanen Ninawa, wani gari na min al Mosul, can ƙasar Mosul. Fada ahum ila Allah, ya kira su zuwa gaban Allah. Sun ka ci ƙarya shi kai kazzabuhu. Ko adahum zul azabi, yayi musu alƙawalin sabka azaba in musu imani ba, illa ajalin muayyanin, zuwa ga ajali abi ayyanawa, zuwa kaza fa azaba la ta muku imani ba fa. Fa haraja min baitihi da ihta kanu sai ihta dan azaba adabiyan lokacin nan. Ya hita bayan ya musu wa'azi. Ana nan hanga mata sama'u, sama ta yi irin lushi, rigaje mai duhu, gaimun aswada, rigaje mai baki, halin mai ban tsoro kuma, baki kirin. Habida ala madinatihim, ya yi ƙasa ƙasa ga birnin su. Ya hita rigaje ya baki kirin kirin, ya ban tsoro, ya yi ƙasa ƙasa a wajen ƙasa na sakowa kaɗan kaɗan. Fa hahu ga tsoro, a abin ga fa kun san an ce wasu mutane wasu kaza fa, don wasu mutane an musu ruwan wuta. Shikenan sai suka ji tsoron Allah. Wala basul masuha, suka ɗarma walki, musamman mutum walki mu wata hana ban ba mai daraja ba. Wa ahlasul iman, sun ga tsarkin imani da tuba. Bayan haka sun ga abin ga azaba da ta yawa, kowa ya ce ya tuba ga Allah. Aka ga alaƙon ruwa sa tuha tsohon ta mara kyau, kowa sa tuha wanda ba mai kyau ba. Ya yi tsarkin imani da tuba. Wa barazu ila sahara'i, an ka ta daji, a da aka ta iza alƙon ruwa daji, an ka ta daji, an sa tufa na irin tuwon hidima. Bidawa bihim mashihim, da dabbobinsu na ci, dawabu in su jakkai, mawashi ko in su awaki, duk an kai an kora aka yi daji da su. Wai kuma yara da dabbobi, wani sa'ihim wasu biyanihim, da mata da yara, duk an ka da su daji. Kuma an ka ta dajin ga wa farraqu bayna kulli latin wa waladiha, an ka rabe tsakanin kowane ɗa da uwa ta ya kuka kenan, sauti ya sama ta jariri a kan can, wata yana can, dabba tun kiyan ɗan tana can, an ka rarrabe tsakanin dabbobi da kowace kowane mai rai, uwa da ɗanta. Farar ta fa'atar asibatu, sauti ya sama, kuka Allah kuka kuka ta yi ko ina ala ajin ya yi kuka wani hajjin da karsashi. Wata zaru ila Allah, sun kai kankan da kai da Allah. To kaji tsira ko yanzu ka koma ga Allah kai haka nan, kan samun gafara da tsirewa ga azaba. Sun kai haka fa ko shi an azabu, sai an kaya masa azaba, shi ga aka ɗauke ta sai ga ita ya ce aka tas aka wace, ya wace, an ka ɗauke musu azaba. Wa kana yawma Ashura, kuma wannan ran Ashura ta ran 10 ga watan shara, kuma ran juma'a na, rana mai girma, ran Ashura na, ran juma'a na. Kuma ta'anahum ilahin, muka ba su jin daɗi ilahin har lokacin in ila'in adalin ƙala ajalansu, har lokacin da ajali ya ƙare, shi ganin sun ga daɗi.
To kisa tana can take da yawa. Wasa tati kisatu Yunus, kisa Yunus na nan take can gaba. Hi ruju'ihi ilaihim, da dawowa daga da ya dawo cikin su da bashi ma can inda ya zai shi kuma kin ya haɗe shi. Bayan haka kuma Allah da ƙasa da ya dawo wurin su, amma za a bayanin can cikin wasafat. Kisa tana zuwa hisafat insha Allah, can za ka kasa ce wala sha Allah buka.
Akan muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, gafarta malam, ya halatta wanda ya yi noma wani gari amma yana son ya ba makwabta ne na gida zakka, ya sai da abin wannan noman ya zo da kuɗi gida ya ba waɗanda ya son ba?
Aka so abin da an rubuce ga nassi zahiri inda an kai noman aka raba shi an jin wajibi na. Amma wani malami ya ce in an kai wani wuri ta yi Sharnubi, in dai wani na nisa, amma in kusa na irin ta ƙasar duk a wannan na ta ƙasar duk a wurin birnin nan na. To ƙauli mashhur, ƙauli mutum, amma ƙauli mutum ya ce ta yi ya an kawo ma wanda an nesa ya wuce ta ƙasar. Shi kuma ba da ƙima shi ma an bayyana cewa ba ta yi ba, amma shi maƙal mashhuri ta yi, amma ai makaruhi. Makaruhi na ka ba da ƙima abin zakakka.
Ya ce malam, mutumin da ka wasawasi ga arwalla ko sallah, yana ganin kamar arwallar ko sallar bata cika ba, yaya zai yi?
Yalla anhu, kawai da kai gare shi can magani ne. Mai wasu wasi in ji mai a halliko shi bar wasu wasi ga zuciya ta bai kawo wala ya ci, bai kawo abin da shakka ciki dai, ko ya ce uku da ko biyu, kai a shi aji uku na ne kashi dawo. Amma wanda bai wasu wasi sai ne ya tafi mai wancan ya arama kenan, wanda arama kullum sai ya yi shi, shi abin aka azamai su bashi ɗai in alwala da in ga sallah na kashi kawo ciko bai komi, babu komi ga sallah ta yi, amma an so shi ba'adiyya ko ta sallah don kore su wasin nan. Amma shi wanda bai suwasi in yi haka nan sai shi gina ga akalla uku ne ko biyu, ya ji akan biyu. Amma mutum masu wasi shi ƙyale shi in Allah na wani sai haka kabbara sai hito shi haka kai kuma masallaci kuma ya haɗa zama aiki yana an ce shi kuka da kai wani ko a iska hito bai ko bai hito ba a kusan komi ba, an busa da ƙarfi shigo shaɗan nan. An ce wata mata ta ɗawa shi saka sai ga jini ya zo, ta dawo gobe ya ɗauke ta kuma tana zuwa sai ga jini ya taho, don ta aka kawo ta ga jini an ka ta da aka shaɗan na shaɗan na wahalar mutane ƙwarai wallahi. Wani mun iska, wani tuhuma wurin alwala, wani wurin taimama, wani wurin sallah, wani wurin tauhidi. Da aka ba annabi an kama ala wani ƙala ga annabi cewa su suna damuwa wani mutum, sannan ya ce tilka mahadul iman, wannan shine tsintsan imani. Ta ma da rikici da tauhidi ga zuciyar kaji aka mutu aka kuka aka da komai aka da ga Allah kan da imani shi amma hari shi da mara da mara imani don ya wanda nahina wanga shi ko kama shi samu yasu wasu babu komai. Iyaka dai an ce kakka faɗi ka ake da shi malam ta'amal bihi aw takallam, an yahi duk asasin da kai tauhidi in baka faɗi ba ka ake da shi ba.